Gani ƙasashenmu na Sahel suna tsadar connexion, kamar kan kira, kan message, kan kuma mega wadda ake yin connexion da ita. To ya ne an kai ƙasashenmu na Sahel sun kasance connexion yana da tsada? Abinda an daidai mai bididdigi kenan har mu kai inda tsadar ta samu asali. Ƙasashen da adda ruwa, kamar ƙasashen da adda teku na Afirka ko kuma waɗanda ba na Afirka ba, akwai wasu wayoyi da ake sawa cikin ruwa waɗanda su ne ke samar da connexion internet ta kira, ta message, da kuma wadda ake yin data da ita, wadda ake ce ma mega a Niger. Kamar ƙasashen da adda ruwa, kamar kun ga ƙasar Najeriya, Benin, Ghana da su Togo da sauran ƙasashe waɗanda suke kusa da teku kamar su Senegal da sauransu. Kun gani su kabuluka ake sawa ƙarƙashin ƙasa waɗanda su ne ke samar da wannan connexion kin. Dan shi kuke ganin in ku ɗauka ƙasashen da adda ruwa, waɗanda ƙasashen da kamar suke da ruwa ba ɗaya ne ba da ƙasar Sahel. In an ce Sahel, ana nufin Niger, Mali, Burkina da Chad. Waɗannan ƙasashen fudu su ne kamar Sahel inda abin ya fi ƙarfi a wurinsu. Suna da matsalar connexion na appel, suna da matsalar connexion na mega, suna da matsalar connexion na message. To ya ne an kai wannan matsalar ta shafi Sahel, ƙasashen da kamar ba su da ruwa, amma kuma ba ta shahi ƙasashe waɗanda a da teku ba? Ku biyo mu a yau, za mu ba ku wannan nazarin da mun kai ko kuma binciken da mun kai misa ƙasashen Sahel mega take da tsada fiye da ƙasashen da adda ruwa. Na farko dai, ƙasashen da adda ruwa, waɗanda kabulukan da kuke gani su ne matsayin réseau antenne wanda ake sawa a Sahel. Waɗannan kabulukan, in ku duba duk ƙasashen da kuka gani an sa ja, wannan kabulukan ta biya, kama kan Europe, kama kan Moyen Orient, kama kan Asie, kama kan Afrique, kama kan ina da ina da sauransu, duka waɗannan kabulukan sun biya. Duk inda ya kasance kuna da ruwa teku, waɗannan kabulukan an sa su. To nan ne kuke ganin su ƙasashen da adda ruwa ba sai sun kafa antenne réseau ba saboda samu connexion, kamar yadda muke yi a Sahel. Mu sai mun kafa réseau antenne saboda mu samu réseau. Su kuma waɗannan kabulukan da ake sawa cikin ruwa su ne an réseau su wanda ke samun musu da connexion. To yanzu mun hita da matsalar connexion ta ƙasashen da adda ruwa, kama kan Najeriya, su Senegal, su Cote d'Ivoire da sauransu. Yanzu za mu kai ku matsalar connexion kuma a cikin Sahel, ƙasashen da ba su da ruwa kamar ƙasar Niger, Mali, Burkina da Chad. Kun waɗanga réseau dai antenne waɗanda an ka kafa da su ne ake samun réseau a cikin ƙasashenmu da bamu da ruwa. Sai an kafa waɗannan antenne kin sannan a samu connexion. Aka san waɗancan da na gwada muku yadda su suke samun réseau. Abin da ya sa connexion yake da tsada shine, na farko, kun ga waɗanga réseau kafa su ne ake yi, kamar ya zan mai Moov, mai Airtel, mai Orange, mai Sahelcom da sauransu, kowa sai ya kafa nashi réseau sannan ya samu connexion. In ba kafa wannan réseau ba, to layinka ba zai yi aiki wannan yankin ba. Akasin kuma waɗanga kabulukan su, duk inda aka kabulukan bai kai sai ka kafa naka réseau ba. Kawai za ka yi aiki da kowane irin réseau kake aiki, Moov ne, Sahelcom ne, Airtel ne, Orange ne, duka zai yi aiki da waɗannan kabulukan na cikin ruwa. Akasin kuma Sahel. To kun ga inda matsalar tsadar connexion ta samu asali kenan, saboda mu sai mun kafa réseau. Na farko, kafa réseau nan ana ɗaukar ma'aikata, ana biyan su. Na biyu, hilin da ake kafa réseau nan wani bi haya shi ne suke yi, ko kuma su sayi hili ne nasu na kansu. In baka yadda kai musu haya ba, kana saida musu. Na uku, wannan réseau yana aiki da futa. Inda babu futa suna sa mai groupe, wanda groupe shine ke ja yake samar da réseau. In ku duba ƙasar da inda yake aiki da futa, in an yi coupure zaka iske babu réseau a garin, saboda kamar wannan antenne kin ta ba aiki kenan. Amma ba shine hujja ba wanda zai sa mega ta yi tsada a Niger ko kuma mega ta yi tsada a Sahel duka gaba ɗaya. Kenan abu ne wanda wani bi ana cutar mutanen, a tura muku message a ce ku danna ɗaya ko ku danna biyu, bayan ku sani ba kun ka danna, sai a ce ai kun shiga wani tsari wanda za a rinka jaye muku kuɗi sannu sannu, alhalin wannan kamar yaudara ce, arnakan yaƙi. To kun ga matsalar da ya faro asali cewa mutane masu dibin a samu mega ta yi sauƙi kamar yadda Najeriya take ko kamar yadda Cote d'Ivoire take ko kamar yadda Senegal take, amma akwai bambanci a gare mu, saboda su suna da ruwa, ba sai sun sa antenne ba. Mun kuma Sahel ne, dole sai mun sa antenne sannan mu samu réseau. To duk da haka nan za mu kira da gwamnatocinmu na Niger na cewa yana da kyawu masu réseau, kama kan Moov, kama kan Airtel, kama kan Orange, kama kan duk wani kamfani da ya zo na wata ƙasa wanda ya kafa a cikin Niger, Yana neman kuɗi, ana sadarwa da shi, yana ba da méga, ana appel da sauransu. Gwamnati ta bincike shi, yaudarar da suke ma talakawa yayi yawa. Su rage kuɗin appel, su rage kuɗin message, su rage kuɗin connexion, saboda talakawa su samu sauƙi. Saboda in ku duba duniya yanzu ta tafi saman réseaux sociaux, komai saman réseau ake yin shi. Ƙasar da ba ta da réseau kenan wannan ƙasar an tsere mata wajen ilimi, an tsere mata wajen ci gaba, an tsere mata wajen sanin ya kamata. Kenan mahukuntan muke kira ku shiga wanga al'amarin, masu kamfanukan nan ku zauna da su, ku sanar da su ya ne za a yi a samu maslaha, ya ne za a yi a samu ƴan ƙasa su samu sauƙin appel da sauƙin réseau. Duk da yake dai na muku explication kin matsalar mu Sahel da matsala kuma ta ƙasashen da ruwa. Amma duk da haka ba hujja ce wanda zai sa a ce connexion yana da tsada a Niger ba, ko kuma yanzu ana kwashe ma mutanen mu kuɗi in sun sa ba cikin layukansu. Yau in ka duba appel a Mali ya fi sauƙi da appel a Niger. Yau ni da annan da in kira Niger guma in kira Mali, saboda sun yi samun sauƙi su biske ga Niger, saboda mu Niger komai an tsaurara mana, ba mu san me yasa ba. Haka Burkina su ma an sassakta musu, haka Chad su ma an sassakta musu, amma Niger duk waɗannan kamfanukan sun sa tsauri, sun riƙe abubuwa kamar sun cakula komai. Ina fatan ƴan Niger kun fahimci zancena kuma kun gane me yasa ƙasashenmu na Sahel suke da matsalar réseau, ko kuma ya zan ba gari duka ake samun réseau in dai ba an kafa wannan antenne kin ba. Muna godiya yan uwa, in zancena kun gamsu da shi, ku tura mu ƴan uwanku su saurara bisa binciken da mun ka je mu mun kayo na harakar réseau da yawa da shike da tsanani a Niger fiye da sauran ƙasashe a cikin duniya. Amma muna kira kuma da shugabannin mu su shiga wanga al'amarin, su tabbatar da cewa ya za a yi a samu réseau ya wadaci kowa, saboda akwai réseau na satellite wanda kamar yanzu inda ce muku Niger muna satellite ne wanda mun ka sa sama, za mu samu réseau ba tare da mun sa wannan antenne kin ba. Amma ƙasar mu Niger ba ta yi ƙarfin da za ta sa wannan satellite ba. Amma muna addu'a kuma muna roƙo da 'yan Niger na cewa ku kama ma gwamnatocin da addu'a cewa ƙarfin mu ya kai inda mu ma za mu sa satellite ba tare da mun yi aiki da waɗanga réseau waɗanda ake kafawa ba, da satellite kawai sai mu samu réseau mu yi amfani da shi a ko ina muke. Kamar yadda mun ga kamar Burkina suke so su ma sa wannan satellite kin, in dai ta samu za su samu réseau da sauƙi a cikin ƙasashen su, kuma za su yi aiki da ci gaba. Masha Allah, sojawanmu da lattizawanmu da malumanmu na Nijar, kun yi ƙoƙari, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Amma magana ta biyu shine wannan base militaire kin muna so mahukuntan mu kusan da base ne wanda yana da matuƙar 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 amfani a Afirka gaba ɗaya, ba ma a Nijar ba. Kenan tunda mun samu nasara, sojawan America sun kwashe kayan sun bar wannan base militaire kin, kenan mu yi ƙoƙarin mu kirkira shi mu da kanmu, mu sa sojawanmu na Nijar su maye gurbin sojawan America, a sama musu kayan aiki inda son samu ne, kayan aikin da ma ya su wanda sojawan America sun kai aiki da shi a cikin wannan base kin, saboda wannan base kin yana da matuƙar mugun mugun amfani a ƙasar Niger, a Afirka gaba ɗaya. Saboda wannan base kin ya kasance daga nan ana leko duk abin da suke faruwa a cikin Sahel har a cikin Moyen Orient, ƙasashe na kusa gare mu. Kenan abu ne wanda gaskiya an tsaya yanzu an ka girka shi ya girku sosai, mun ka tsaya mu da kanmu, sojawa mu sun ka girka shi ya girku, an ka samu sojawa masu yawa a ciki, an ka samu kayan aiki masu yawa a ciki, an ka girka shi zan yan Nijar mu ne mun ka girka shi, to magana ta gaskiya zai yi muna amfani sosai da sosai ma fiye da amfanin da ya baya. Duk da baya mun gani Amerikawa sun zo ne bisa kudurin kansu, ba kudurin mu ba mu yan Nijar. Kenan yanzu sai mu girka shi bisa kudurin mu na Sahel, kama kan Mali da Burkina, yanda za a ci amfanin shi. Tunda in ba ku manta ba fa, ƙasar Libya ba ta da shugaban kasa, ƙasar Algeria kuma ana ganin yan ta'adda suna shigowa daga wannan waje, ƙasar Chad su ma kun ga akwai barazana fannin su. Kenan ƙasashen ga uku duka suna da barazana a Niger. Kenan wannan base kin gaskiya an samu sojawa sun kara girka, sun kafa shi da kyau ya kahu. Kenan kaga wannan barazana ta wajen Libya, ta wajen Algeria, ta wajen Chad, duka za a ka ƙarshen ta insha Allah yanda muke dibi. Kenan wanga shawara ne nake gani ya kamata gaskiya mun nuna ma shugaban ya kamata su ma su girka shi, bai kamata su yi watsi shi, duk da mun san da ba za su yi watsi da shi ba, sun san muhimmancin shi, amma a ƙara sanin muhimmancin shi, a ƙara mai kaya kuma. Muna godiya yan uwa.